Ko mun tsallake? An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, wato wani aiki ya hi soyuwa a wurin Allah? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Ma'ana an tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya soyuwa a wurin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a cikin lokacinta shine a mafi soyuwa aiki a wurin Allah. Muna shiga wani babi. To kun ga duk wannan yana nuna ma cewa sallah Allah ya sanya mata lokaci iyakantacce. Abu na ƙarshe da zan ƙara kira gare ku, addu'o'in da kun ka saba bayan Allah ku ci gaba da yansu. Talakawa masu sujuda, masu ruku'i, masu haɗa ma Allah cewa Allah muna cikin musiba, ya Allah muna roƙonka ka kawo muna agaji. Ku ci gaba da yin waɗannan addu'o'i, Allah yana karɓar addu'o'inku. Kun ga miyagu azzalumai maƙiya zaman lahiya hankalinsu ya tashi sun rikice. Kusa in ba ku manta ba, shekaran jiya na faɗa muku azzaluman Najeriya sun hijin tsoron shugaban ƙasar Amerika sama da Allah da ya tsaye da sama babu ginshiki. Ku diba shugaban ƙasar Amerika na yi magana sun ruɗe, hankalinsu ya tashi. Ashe wannan yana nuna ma ni, wannan yana nuna ma cewa Allah yana da abubuwan da yake rikita azzalumai, yake hirgita su. Allah ka ƙara hirgita su, Allah ka ƙara hirgita su. Ya Allah muna roƙonka ka kawo mu ƙasar mu zaman lahiya. Ya Allah duk mai nufin wannan ƙasa da sharri, ya Allah muna roƙonka ka mai da sharrin gare. Amma fa ya kamata ku sani cewa wannan wata ayata, wannan wani wa'azi na, amma babu mai hankalta sai mai basira. Ana nuna ma cewa manyan arewa wallahi ko su so ko su ki sun ji kunya. Missa saboda mutanen kudu sun nuna suna da manya, mutanen kudu sun nuna manyan su suna ji da su kuma suna yi musu abin da ya dace. Yanzu sai gashi manyan arewa sun komo suna kame kame. Ayo an taso mu musulunci, an taso muku dai wani musulunci. Mu dama Allah ya faɗa muna kafirai maƙiyan mu na, don haka ba sai yanzu mun ka sani ba. Amma dai yanzu ku an ka taso ma dukiyoyin ku kun ka tara ƙasashe, yanzu shi ya tasan musu hankali. Tallafi da ake samowa da ƙasashen waje yanzu shi a tashin hankalin Najeriya. Tsakaninku da Allah abin da ka faruwa yanzu manya ba su ji kunya ba, manya ba su ji kunya ba. To wai missa kiristoci sun ka yaɗa ma ƴan uwansu na ƙasashen waje cewa ai musulmi na ka kashin mutane, ai ana kashin su har da su ana ta kashewa, kuma har sun ka ce su an kashe kashewa saboda ɗarme ma ƴan ta'adda gindi an kai. Wallahi ko ka ƙi ko ka so, mutanen arewa su sun ka zalunci al'ummar musulmin arewacin Najeriya. Su Bello Turji, su Ado Aleru, ko ina sun ka zo sai sun halba bindigogi sai su yi kabbar bari. Don Allah Kirista na gano waɗanda ba musulmi na ba, Kirista na gano waɗanda kuma ko mun ka gani akwai 'yan siyasar da mun ka gani tun kafin wanga lokaci sun ka tafi wurin 'yan ta'adda sun ka ce wallahi an zalunci waɗannan mutane. Wai sun ka ce musu Turji an zalunce su, sun ka ce kuma gwamnati ta zalunce su. Da Allah ya tahi jaraba su sai ya sa su cikin gwamnatin. Kusa abin mamaki sai gashi sun yi ƙulla ƙulla. Tsakaninku da Allah ku dibi bajet da ake hisuwa na harkar tsaro. Ku dibi bajet da ake hisuwa na harkar tsaro. Abinda zai sa ku fahimta yaudara a cikin harkar. Sai Allah ya maci bakin mataimakin shugaban ƙasa ya ce bajet na babban ministan tsaro, kun san ko ne ya faɗi? Ya ce 1 trillion 600 billion and 47 billion. 1 trillion 647 billion. Don Allah hankali, wai bayan wannan budget na minista guda, babban ministan tsaro, don mi? Don a kare rayuwar 'yan arewa. Bayan sun nuna ga budget ɗin da suke buƙatar, kuɗin da suke buƙatar su kashe, sai kuma su koma ƙarƙashin ƙasa sai su biɗi mallamai su ce a tayi a yi sulhu da mutanen nan, gwamnati ba ta iyawa da su. Missa saboda su kwashe waɗancan kuɗi su yi tonton su raba. Don haka sai a turu mallami, gwamnati ba ta iya yaƙi da to yanzu hito haɗa mana gwamnati ba ta iya yaƙi da su Bello Turji. Hito haɗa mana gwamnati ba ta iya yaƙi da su Bello. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? To ku ɗaga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, waɗanda duk sun kai ƙoƙarin yi masu Bello Turji mahita, ya Allah muna roƙonka ka ba America sa'a su. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin ƙoƙarin yi masu Ado Aleru mahita, ya Allah ka ba America sa'a ce. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin bari ana kashe rayukan 'yan arewa, akwai dama na a kare su ya kiya, ya Allah muna roƙonka ka ba America sa'a ce. Ya Allah.
Wanda sun ka walakanta mu, Allah ka walakanta su. Wanda sun ka taddan muna hankali, Allah ka tassan musu hankali. Ya Allah, wanda sun ka hana bayin Allah kwana, ya Allah ka hana su bacci. Ya Allah, dukiyoyinsu Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka tarwatsa dukiyoyinsu. Ya Allah, ka maishe su talakawa. Ya Allah, ka yi aya da su. Ya Allah, ka maishe su tarihi. Ya Allah, duk wanda ka ba dan ta'adda mahauka, ko da mulki ne, ko da dama ta, ko da dukiya ta, ko da ilimi ne, Allah ka kaskanta shi. Ya Allah, ka kaskanta shi. Ya Allah, ka taimaki musulunci da masu taimakon addinin musulunci. Ya Allah, ka taimaki musulunci da masu taimakon addinin musulunci. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu ta ce yanzu za ta yaƙi 'yan ta'adda saboda ta ga uwar bare daga Donald Trump. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su nasara. Ya Allah, ka ba su nasara. Ya Allah, ka ba su nasara. Ya Allah, in sun ka kiya, Allah ka amshi mulkin nan gare su. Ya Allah, in sun ka kiya, Allah ka amshi mulkin nan gare su. Ya Allah, in ba su da nufin yaƙo su Bello Turji, Allah ka turmuje su. Ya Allah, ka isa mu mutanen arewa gare su. Ya ku al'umma musulmi, wannan saƙon shi abin da ba su so. Duk wani munafikin Allah yanzu Najeriya hannu ne ga gaba, sai an ɗauki mataki. Duk da jin da kun kai suna cewa za a ɗaukan ma social media mataki, a'a, irin wa'azin su Murtala Asa da aka so a ɗaukan mataki. Shi yasa da sarakunan gargajiya da wasu malama, wai ba ku mamaki, wai yanzu kawai sai ga sarakuna wai za a yi taro tabi 10 ga wata game da matsalar. To duk taron da kun kai miyan umfani ne. Kwanan baya sun ka ce za su yi gagarumin taro akan ciwo kan harkar matsalar tsaro. Kun san yadda aka kwamandi da yan fim, haka an kawa sarakunan gargajiya da malaman addini. An ka nuna musu son aka yi su roƙi gwamnati cewa ta yi sulhu, sai ga malamai na bankara aya, wai manzon Allah ya yi sulhun Hudaybiya duk da akwai cutarwa, don haka mu mun gamsu wai a yi sulhu da su Bello Turji. Ai ba sai kun ce Allah ya isa ba, ai yanzu an haska an ga kowa, an haska an ga kowa, ko ba a gani ba? Don haka mu abin da muka cewa gwamnati yanzu ta bayyana tana iya yaƙo su Bello Turji ko bata bayyana ba? To kar ku manta hadisi, dogon hadisi wanda Imam Ahmad ya fitar, hadisin Sauban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna za a kai lokacin da za a yi mana taron dangi. Wallahi wannan alamun na min alamin nubuwa. Hadisin Sauban, manzo Allah ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Qala qa'ilun wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala bal antum yawma idhin kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'i sayl. Manzo Allah ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum al-mahabata minkum wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikum al-wahna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum, an yi kusan al'ummomi su yi muku taron dangi. Don Allah, an yi mana taron dangi ko ba a yi mana ba? Duk wanda ya motsa ko so bindiga ce da mutanen arewa yake aunawa. Abinda zai baka mamaki, an ka samu mutane, wai mutum kana gani ka san wani dan ta'addana ya sai bindiga ya kama uwarka, ya harbe ta, ya kwashi dukiyarku, wai sai a dawo ana cewa wai duk sharrin Yahudawa. Ga kunan da Yahudawa, ga kunan da Yahudawa cikin bila. Akwai ba Yahude kamar wanda za a ba dukiya don a tsare rayukan mutane, ya sace dukiyar ya tura malamai wai ya ce wai ba a iya yaƙi da waɗannan mutane. Kai ƙarshe fa muna hudin mutanen nan zalunci suka yi, an ka tura malamai suna cewa wai zalunta su an kai. Su 'yan ta'addad su zo su kashe mu, su yi muna ta'addanci, kuma ba su bar 'yan uwansu ba. Wallahi 'yan ta'adda su Bello Turji ko Hillani ba su bari ba, su kashe Bahaushe, su kashe Bahillace, amma an ka kama in sun ka zo sun haka kashe Hillani 'yan uwansu, sai a sa malamin addini wai sai ya zo yana ba da reference da ɓannar da Hillani 'yan uwansu sun kawa 'yan uwansu, sai a ce su ma an zalunce su. Don Allah, waɗannan sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamata da al'akalatu ila qatiha. Wani yayi tambaya ya ce wai ba mu da yawa wannan lokacin manzon Allah da za a yi ma musulunci cin kashin kaji, ai ta kakkashe mu, ga shugabanni suna cewa musulmi na, har wasu na cewa sarakunan musulunci na, wasu na cewa su wai yan arewa suka wakilta arewa. Kamar ka tambaya don al'ibra bi umumin lafzi la bi hususi sabab. Sai manzon Allah ya ce bal antum yawma idzin kasirun, wannan lokaci kuna da yawa, amma wani irin yawa? Manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa isaili, sai dai ku wallahi yayi ne tunkuba shara, ga kunan da yawa, yawan banza. In an tafi duba population na mutanen arewa, su adda yawa ba yan kudu ba, musulmi adda yawa, amma yawan su ya zama yawan banza. Manyan ku in an kashe ku ba su magana, shugabannin ku babu ruwan su. Duk wanda ya tafi majalisa ba magana a tsare ku yake ba, magana yake nawa gwamnati za ta bashi, yayi handama ya zo ya ɗora rarraba muku 100,000, 50,000, ku yi ta kuwa kuna hudin sai shi. Saboda ni walakin nakum gusa'un ka gusa isaili. Sai manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwakum almahabata minkum, wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Ma'ana don Allah makiyan mu muna da girma gare su. Yau kiristocin Najeriya izzar da suka ji musulmin Najeriya ba su jinta. Misa wallahi muna hucci makirci na mutanen arewa.
Shi na Malam Musa Ayuba Luko shekaran jiya wurin huɗu ba wai yayi magana ya ce sarakuna ba su magana in an kashe mutane, an ka samu wasu ɗiyan kaskantacci, wai za a ɗaukan mai mataci. Duk wanda ya raga mai, Allah ya ɗebe mai albarka. Za a ɗaukan mai mataki, za mu mun shirye muke wallahi duk matakin da za a ɗauka. Kuna fahimta? Shi na sun ka zo suna zage-zage sarakuna, an ka ce in an kashe mutane ba su ta'aziyya, ba su jaje, babu ruwansu. In ka ji guggunne ba saraki azumin Ramadana na. Kowa ya sa an kashe mutane jihar Sokoto, ga sarkin Gobir nan, in wani ya ji inda sarki yayi ko ta'aziyya ya fito ya faɗa muna. Sarkin Gobir ba saraki ne na ba? To wai shi da an ka samu wasu ɗiyan kaskantacci suna rubuce rubuce Facebook, wallahi daidai muke da ɗuwayyun kowa. Ina fahimta? To shi na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wato Allah zai cire kwarjininku ga zukatan maƙiyanku, sannan Allah zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sai wani sahabi yayi tambaya, ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene raunin ya manzo Allah? Tunda manzo Allah ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana, Allah zai jefa rauni, zukatanku sun mutu, kuna dajin tsoraci kuke. Don Allah in ba ma tsoraci ba yanzu, don Allah dan ta'adda ka zuwa ga gari ya halbi mutane ya kwashi wasu ya tayi, ba a mutuwa, duk mai mutuwa ya mutu. Na ita ce muku ku sai bindiga, wallahi waɗanga 'yan siyasa duk ƙarya ta suka yi muku. Wallahi iccen kabari na iccen kabari akwai na ƙwarai. Wallahi mafi yawan su duk ra'ayin su guda, in ba 'yan ɗaiɗaiku ba, saboda ba a jam'i duka, amma akasarin su duk haka nan suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sahabin ya tambaye shi wa mal wahanu ya rasulullah, wai menene raunin da zai sa mu lalace haka, ana kashe mu kamar an kashe dabbobi? Sai manzo Allah ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, sun duniya da kyaman mutuwa. Duk wani wanda abin nan wakilin ku da an bashi kuɗi bai magana ku. Duk wani basarake abin da dai ya damu da shi ya za a yi fitar gamman ta bashi kuɗi ya haɗa taron mallamai. Mallamai fa an ka tara Kaduna, maimakon su faɗa ma gwamnatin tarayya gaskiya, sun muka yi a yaƙi su Bello Turji ko wani mallami an ka zo mu mun yadda a yi sulhun tun da dai ba a iyawa, a yi wajibi na ma yanzu, wai wajibi na yanzu a yi sulhu da su Bello Turji. Ai yanzu ba sai kun ce Allah ya isa ba, yanzu an ga kowa. To abin da ya kamata ku sani cewa kamun Allah na, kuma wallahi ku gwamnatin Najeriya muna ja muku kunne, Allah ya kare waɗanda sun kahi ku. Allah ya ce Allah ya yi ta faɗa muna ya kare wasu, ya kare wasu. Wa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batashan fanaqabu fil biladi hal min mahis. Allah ya ce nawa nawa mun ka halakar. Ba ku yanzu da addadan gwamnati wadda ta kullum kuna cikin tashin hankali, ganin kuka kamar juyin mulki za a yi muku, ganin kuka kamar mulkin kuciya. Allah ya ce nawa nawa mun hakare na karnoni waɗanda hum ashaddu minhum batashan, sun fi su ƙarfi na mulki, sun fi su ƙarfi na tattalin arziki. Ma'ana Allah na nuna an yi wasu da sun hika matsayi, amma Allah ya kare su. Allah ya ce fa naqabu fil biladi hal min mahis, at-tanqibu fil ardi, ma'ana sun kai sun komo, yadda kuke shiga motoci ana yi muku jiniya, an yi wasu da sun shiga motocin, sun shiga jiragen, amma sun zama tarihi. Allah ce fa naqabu fil biladi hal min mahis, akwai mafaka lokacin da azaba ta zo. Allah ce kun ga wanda ya kubce min, hal min mahisin, akwai mafaka na boyewa. Allah ce inna fi zalika, inna fi zalika, game da irin wannan abin da mun ka ba da labari, wasu su yi zalunci mu kare su. Allah yake cewa inna fi zalika la zikira, akwai wa'astuwa, akwai tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da rayayyar zuciya. Kun ga an shahi na dan an kawo man'ut, kuma ya halatta a larabci. Shine Ibnu Malik ce ma min al man'ut wan na'ati uqil yajuzu hafuhu wa fi na'ati yaqil. Ya halatta a shafi na'at ko a shafi man'ut in dai ana iya hankalta te. Don haka Allah maɗaukaki yake cewa inna fi zalika la zikira liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Ko ya jefa saurare yana halarce, yana ɗauka izina da waɗanda sun gabace shi. Don Allah in shugaban ƙasa kake, ka diba ka ga hotunan waɗanda sun gabace ka. Wasu suna nan raye ba su mutu ba, amma ba a komi da su. In gwamna kake, diba hotunan da a saman ka. Ballantana Allah ya ara ma dama, ko yaushe an ka tashi maka ba za ka ga wawa ba sai mutumin da za ka ga ya zo. To wai an ka ce wasu na da hannu cikin ta'addanci, to kahin su taho wa'ad da hannu? Sai mu ce wannan magana ta nuna wawa kake. Don kamar ka ce in an ka ce akwai barayi cikin gwamnati, to kahin su taho wa barayin? Ai system din kala gudana. Kai abin da wani kason ku gane, nan yanzu jihar Sokoto, Bello Turji gada an ka zo an ka ce muna an yi magana sulhu da shi, har ya ba da wasu makamai ne shekaran jiya ran Asabar nan cikin wannan local government. Haka ya zo ya samu akwai wani wanda ya kashe wani ardo. Don Allah ardo bahillace na ko ba bahillace ba? Ya zo nan wani ƙauye ya ɗauki mutum shidda ya wuce da su, wajen kusan mutum 24 ya ɗauka cikin wannan local government ɗin. Shekaran jiya ranar Juma'a, wayuwar jiya Asabar, ya tahi nan cikin Sabon Birni Bargaja, ya zo ya halbi mutum biyar, ya kama mutum tara, ya wuce da su. Wai wannan na aka cewa wai zalunta su an kai, don haka a yi sulhu da su a ba su da makamansu. Don Allah sun ci amana ko su ci amana mu ba? Saboda haka mu abin da muka cewa Wasu 'yan arewa sun kaɗar mai musu Bello Turji gindi. Wasu 'yan arewa sun kaɗar mai musu Bello Turji gindi. Saboda haka mu abinda muka ce, Allah ya tona asirin ku. Kuma wallahi bi iznillahi addu'a talaka ba za ta faɗi banza ba. Don haka abinda naka ce muku, duk wanda ya ce ai an sawo Najeriya gaba, sai mu ce awo, mu wallahi ga Yahuda wanda sun ka sawo mu gaba nan. Don wallahi duk wanda yayi hanya a bar su Bello Turji da makamai bai da bambanci da Yahudin da Isra'ila. Duk ka duba abin da ka faruwa Katsina, su adda izza ka cimma dan ta'adda guda 100 da makamansu. Shi yasa kiristocin Najeriya sun ka rinka ɗauka waɗannan bidiyo suna turawa, suna cewa gashi Hausa Fulani na kuma musulmi ƴan uwansu. To abin mamaki yanzu hatta ƙungiyoyin da ya ce Allah na sha faɗa muku, nuce muku wallahi ba su inkarin abin da ƴan ta'adda kai. Tun mahi yawa muna hukkan Allah na. Sai kaga ƙungiyar Miyetti Allah abin da ya dame ta abin da ya taba haƙƙin Fulani. Kuma kaga malamin addini wai yana inkarin ƙungiyar Hausa, bai inkarin ƙungiyar Miyetti Allah da ƙungiyar Hausawa zalla da ƙungiyar Miyetti Allah, dukkanin su kungiyoyi na da shari'ar musulunci bata yarda da su ba. Kira suka zuwa ga kabilanci, kamata yayi a dakatar da su gaba ɗaya. Amma malami yana cikin ƙungiyar Miyetti Allah wai kuma yana cewa wai ƙungiyar Hausawa zalla ƙungiyar kazata. A'a, da Miyetti Allah da Hausawa zalla duk kira suka zuwa ga kabilanci. Abinda aka cewa a dakatar da su, a faɗa musu ji tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya girma a wurin Allah a cikin ku shine wanda ya tsoron Allah, ba dan kabila kaza ba. Ya kamata a ji tsoron Allah. Amma abinda nika son ku sani, ka a ruɗe ku a ce ai gwamnoni guda 12 da an ka ce America za ta dakatar suwa saboda suna shari'ar musulunci. Wanda ya kwaɗi haka ya shi attataccen makaryaci. Ko haɗa min jiha guda da aka shari'ar musulunci arewacin Najeriya. Akwai ta? Akwai jiha guda da aka shari'ar musulunci? To a'a, ba maganar shari'ar musulunci ba. Su munafukan Allah 'yan siyasa su kai mai malamai talqinin wannan abin don a ce da musulunci aka kai. Yanzu don Allah waɗanga 'yan musulunci na ba, wallahi in shari'ar musulunci aka yi duk mahiyawan su ma matacci na, saboda mahiyawan su matsafa na. Saboda haka babu magana wai cewa da musulunci aka faɗa. Dama su kafirai maƙiyan mu na, amma yanzu Allah na ya haɗa azzalumi da wani ƙaramin azzalumi. Ya Allah ka sa su yi musu murzattar mani. Ya Allah ka sa su yi musu murzattar mani. Don haka in wani ce ma ai ta America dama kiyayya ta kai da musulunci, sai mu ce to su kiristocin Najeriya ba su kiyayya da musulunci. Sannan in dai America musulunci za ta taho a faɗa da shi, ta fara faɗa da wancan da a can. Yanzu musulunci na America ko bai America? Ya an kai musulmin America suna turowa mallamai ta shati da Najeriya su je America su yi wa'azi a buɗe masallaci America, har wanda aka ikirarin musulmi na ya ci zaɓe America, duk ba shi yadda na America ba, sai musulmin da annan wanda aka bi ya bar ma hulɗa da mallaman cibbo. Kun fahimta? Abin da ya kamata ku sani, wato ba sai an faɗa muku ba, wallahi Fir'auna na zamanin Annabi Musa inda zai bayyana ya raba kuɗi sai an samu mallamai sun kare shi. A ce wallahi fahimta ce abba ai mallami ho za ka gani kamar ɗan tauri yana buɗe idanu yayi ta dumumuwa, ɗan an haƙa da ka tambaye shi duk faru sai ya ce wai an soki sanatawa ne, an saukewa ne wanda an riƙe da ma'aikatar tsaro, ba fa sahabin annabi an ka taɓa ba. Kuma wallahi yanzu 'yan siyasa sun bar ɗaukar 'yan jagaliya. Da 'yan siyasa ɗaukar wani suka yi wanda ƙasƙantacce na ya zo gidan rediyo ya kare su. Yanzu ɗan siyasa in an kai mai martani sai ya dubi mallamin addini ko mallamin addini wanda adda kima sai ya tura mai ya ce ga muna an soke mu, ga mallami na ta zanzana kamar ɗan tauri, mu abin da mun ka sani sai mu ce wallahi ka ƙasƙanta. Don wallahi babu ƙasƙanci kamar malamin addini sha'aza wani ɗan siyasa wai shi yaka kariya. Yanzu in an ka zargi DSS sun ka zargi wasu Najeriya, DSS sun ka rubuta petition akan wasu 'yan siyasa Najeriya, sun ka ce suspect na, suna tuhuma su ga dalilan su ga dalilan su. Ko sa abin mamaki, wallahi waɗannan 'yan siyasa sai sun ka laɓaɓa sun ka tafi ga majalisar ƙoli ta harkokin addinin musulunci. Kuna fahimta? Wallahi wai su sun ka rubuta takarda sun haka, wai su suna kira wannan zargin da aka don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Ni ruwanka kai malami, in an zarge shi bai san kotu ba, bai san inda aka zo a wanke kai ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah. To abin da ya kamata ku sani, ita wannan da'awa ku yi ta mata addu'a. Duk wani munafikin Allah da kun ka sani yana na a tsugunna office din wani, a tsugunna office din wani. Kuma abin mamaki wallahi har da ustazai. Muran kai daɗe in baka ɗaukan ma malamin nan na Sokoto mataki ba zai kawo matsala. To kai baka ɗaukan mataki? Sannan in dai ba wawa kake ba, duk office ɗin da akwai na jami'in tsaro, akwai office ɗin da Murtala Bello bai da file can, akwai office ɗin da Murtala Bello bai. Kamata in dai har ana ɗaukan mataki a fara ɗaukan masu Bello Turji. Haka ya kamata a fara ɗaukan masu Bello Turji da hakashin mutane su yi rafin ɗin mata. Yau wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗa adadin da an hakashe arewacin Najeriya, an kashe mu kashi na da gangan, amma da Allah ya tashi sai ya kawo makiyanai waɗanda kun yi tsoron su da shi, sai ya tsorata ku da shi. Yau duk wanda a bisa kujera arewacin Najeriya gaba ne faɗuwa yake. Yanzu kira a garin Allahu ayi addu'a, to waƙa wa azzalumi addu'a? Ɓarawo, wai ɓarawo aka wa addu'a. Azzalumi Allah ka karɓa addu'a. Mu wallahi, ni wallahi in ka jira ma addu'a, abin da naka ce Allah ya ba da sa'a a murƙushe ka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.